Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan gidan naku mai albarka, inda har yanzu muna cikin labarin Silar 'Yar Talla na Habib. Na ce wato rayuwa akwai matuƙar hikima ga wanda ya fara assasa karrama baƙo da abinci bayan gama gaisawa kafin hirar yaushe gamu. Saboda haka ba ƙaramar taimakawa ba ce ga wannan baƙo da ya samu cikakkiyar nutsuwa da za ta ba shi damar tattaunawa cikin kwanciyar hankali. Dariyar da na ji sun bushe da ita ta sa na dawo cikin hayyacina. Wai ashe santi ne ya saka ni sumbatu. Kuma akwai hikima ga wanda ya fara santi a duniya. Don haka ne ake ganin ƙwarewar da haka ne ake ganin ƙwarewar mai girki. Furucin wacce na samu tare da Hajiya Halima kenan a lokacin da take kallo na tana dariya. Dukkan mu muka tuntsire da dariya a lokaci guda. Kuma ina mai ƙara ɗaga kofin tangaran ɗin da ke riƙe a hannuna na sake kwararawa tumbina ruwan tataccen lemon da ke ciki. Ga alhamdulillah na furta yayin da hakan yake nuna taunar ta zo ƙarshe. Don haka na sa hannuna na kawar da tiran ina mai ƙara nanatawa da masha Allahu. Na mai da hankali kan Halima da ina mai cewa uzuri za ku mun, tun kalacin safe babu abin da na zuba wa tumbina, sai kuma na ci karo da girkin gwanar mace. Kar fa ka fasa mata kai ta yi zaton ƙwararriya ce a girki. Dan na gama sai wani busar iska, dan na gama sai wani busar iska take dan an yabe ta. Ga Hajiya ce ke tsokanar matar da har a lokacin ban san wace ce ba, amma dai jikina na bani gidanta ne. Cikin dariya har tana mai jifanta da filan kujera take cewa ya san ranki ya 'yar black stomach. Ni dai murmushi kawai nake zabgawa don a zahiri daɗin sautin muryar ta ne ke fusgata, ba wai kalaman nata ba. Tsintar kaina na yi ina ƙura mata idanu. Gaskiya batu Halima kyakkyawar mace ce ta nuna wa sa'a. Sanye take da wani jan material, ta yana gashin kanta da baƙin ɗankwali. Fuskar ta kamar ko da yaushe sanye da farin gilashi ga gilashin ido wanda ya ƙara fito da tsantsarken fuskarta. Na fahimci mace ce mai kunyar jaraba don koyaushe kanta na kallon ƙasa, saboda tun bayan haɗuwarmu ko da wasa ba ta taɓa haɗa idanu da ni ba. Ni kuma duk haɗuwarmu ga idanuwan nata nake lalube, amma na kasa ƙatarin ganinsu. Sai dai na hange su suna kallon wani wajen, amma ba dai ni ba. Kafin na taho Husi ta kai ni gurin Mama Safiya, mun jima muna hira tare. Hirar kuma yawanci a kanka ta ƙare. Gaskiya ba ƙaramin so wannan matar take maka ba. Allah ya sa dai kana ziyartar ta akai-akai. Halima ta furta yayin da take wasa da remote ɗin TV a hannunta. Na yi murmushi tare da cewa mama kenan. Mantawa da mama na nufin na manta da mai kyau na. Mantawa da mai kyau na kuwa tamkar mantawa da kaina ne. Don haka mama ta zamto jigo a cikin rayuwata tunda ita ta haifo wa mai kyau na. Tunda muka sanarwa da mama ga ƙudurinmu dangane da kai, take ta nunawa tamkar mun samu warakar matsalolinmu tunda har muka zaɓi da ka shigo cikin rayuwarmu. Kusan duk wanda suka san ka abin da nake ji daga gare su kenan. Amma ga shi har yanzu ban ga wasu alamu da ke nuna cewa Za ka samar mana da mafita ba. Ko dan bai kamata na yi saurin yanke maka hanzari ba, tunda dai wannan ce haɗuwarmu ta biyu, don haka kai ka yi haƙuri. Wallahi ina cikin matsananciyar da damuwa ne. Ta ƙarashe batun na ta cikin rawar murya da ke ƙara gaskata kalaman bakinta. Na ce a rayuwa abu uku a ware lokacin zuwansu har sai sanda Allah ya so, kamar yadda na ji masu hikimar magana suna yawan furtawa. Kuma da zarar kin nutsu za ki fahimci gaskiyar batun su. Arziki da aure da kuma mutuwa duk na Allah ne. Babu mahaluƙin da ya isa tsarawa kansa tafiyar lokacinsu har sai lokacin ya cika. Don haka nuna damuwa ko sanya ƙwaƙwalwa tunanin da bai kamace ta ba, ba wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sai dai kawai ki yi tarama kai tsaye tamkar kin haɗi taɓarya. Yanzu zuwa na yi mu ɗaura batunmu daga inda muka tsaya a birnin Dabo, wanda ta haka ne zan kamo bakin zaren har ma na kai ga ƙulla miki shi. Fata na dai kawai Allah ya taimake ni kar na ƙulla miki shi ya a cukurkuɗe. To ku dakace ni a babi na gaba, inda shi ne zai kasance babi na 8, ku ji ya za su ɗora a kan wannan batun nasu. Mun gode sosai, ku ci gaba da bibiyar gidan nan tare da danna ƙararrawa ta yadda zarar mun saki sabon shirinmu zai isa gare ku. Muna godiya sosai. Assalamu.